Shi Maulana Sheikh da Allah ya yi masa rasuwa yanzu an kuma Allah ya nufa an masa sallah, to za a je a bisne shi ne a nan rauda da ke jikin masallacinsa, wanda ƙarshe da wajen masallacin mata akwai wani gini da aka yi a wurin. Shi kuma asalin shi wannan rauda ɗin dama ainihin wajen kafin a rusa masallacin a masallacin zamani akwai masallacin Maulana Sheikh a wurin. Lokacin da shekara ta wajen 2001, lokacin da Allah Ubangiji ya rasuwa wa babban ɗan Maulana Sheikh, wato Dr. Hadi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, sai Maulana Sheikh ya roƙi izinin mai martaba Sarkin Bauchi na wannan lokacin, marigayi Alhaji Suleimanu Adamu Jumba. Sai roƙi izinin sarki akan cewa don Allah yana so ya fara biso a wannan wurin. To shine sarki ya yi masa izini ne ya fara wannan biso ɗin. Sai aka fara aka bisne shi a marigayi Dr. Hadi dan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ya rasu akan hanyar aikin ya ɗabbaka shari'ar musulunci, suna wayar da kai, yana cikin wannan kwamiti din. Sai Allah Ubangiji ya masa rasuwa. Da Allah ya masa rasuwa kuma shikenan sai aka fara binne shi a wannan wurin. To bayan shi ya rasu, akwai wani kaninsa a Sheikh Ahmad, wani yaro da shi ma Allah ya masa baiwa da ilimi, wanda kuma har ma ya yi gasan karatun Alkur'ani, ya zo na ɗaya a duniya. Da ya zo na ɗaya a duniya a ƙasar Saudiya, shi ma sai ya zo Allah ya jarrabe shi ya yi haɗarin mota. Da ya haɗarin mota shi ma ya rasu. Sai kuma Maulana Sheikh ya yi izini cewa a binne shi a wurin. Akwai kuma babban 'yar Maulana Sheikh ta mace, sai da Aisha to Hajiya Yalwa, ita ma Allah Ubangiji ya jarrabe ta ta rasu, da ita da wasu 'ya'yanta guda huɗu. Lokacin suna zuwa daga Adamawa za su zo nan Bauchi, sai suka yi hatsari a wajen Gombe. To aka kawo su nan, Maulana Sheikh ya musu sallah su takwas. Bayan musu sallah su takwas, to ita Yalwan da wani jariri da yake jikinta sai aka binne su a wannan wurin. Sauran kuma dukansu aka kai su makabarta. To bayan nan kuma akwai wata jaririya da ita ma Allah Ubangiji ya nufa an binne ta a wannan wurin. Yanzu kuma shine wannan wajen dama aka tanada cewa Maulana Sheikh shi ma da ya rasu aka ce za a binne shi a wannan.